Bai kamata a ce komai mun dogara da gwamnati ba, komai sai gwamnati ta yi. Dogaro da kai ya fi ka dogara da gwamnati. Sunana Ibrahim Abubakar Maidi, ana kirana da Baban Bola. Na fara wannan sana'a ta jari bola tun shekara ta 2010. Na fara ta ne a gida lokacin da na gama jarabawa na secondary school. Lokacin na yi jarabawa ta JAMB, ina jira result ya fito na tafi makaranta ta gaba da secondary. A nan na samu sha'awar wannan sana'a da na dinga zama a gida. Shine na fara tunani, wata rana ina gani a wani kafan sada zumunta na ga irin sana'a. Daga nan ne na fara nima na fara gwadawa, ga shi har Allah ya kai mu ga wannan. Na fi mai da hankali ta fannin robobi, saboda robobi in ka lura ita ce ƙasa ba ta shiga cikin ƙasa, sannan kuma ita tafi toshe magudanan ruwa, kuma ita tafi sauƙin samu a gefen hanya wanda za ka ga ita take gurɓata muhalli. Muna da yara da suke zuwa suke tsintowa, da mata su suke zuwa suke samowa. In suka samo mukan siya a hannunsu. Sannan in mun siya mukan kawo ta wajenmu. Akwai masu ware ta a cire wanda bai da amfani a ciki, sannan waƴansu a sara, sannan a niƙa. Kamfanoni suke siya wanda suke ɓangaren robobi, wanda suke yin robobi na cin abinci da kofuna. Su muke saida mana masu abin da muka gyara. Eh, mutanen da suke ci suna da yawa. Wanda suke cikin kamfani dindindin koyaushe suna nan. Akwai kusan mutane 23 ne zuwa da biyar. Abin da ke burge ni, yawanci yaran nan da ka gani duk abin da suka samu iyayen suke kaimawa. Waƴansu kuma a cikinsu da shi suke biyan kuɗin makarantar kansu har da na ƙannensu. Su kuma mata wanda suke ciki yawanci suna ciyar da yaransu ne kuma suna biya masu kuɗin makaranta. Alhamdulillah, na samu nasarori wanda ba su da iyaka, wanda ban iya lissafa su, saboda ka ga ko fannin samar ma yara matasa aikin yi da mata wanda mazajensu suka rasu aka bar masu yara, duk suna cikin wannan sana'a tamu. Sannan kuma an samu ci gaba sosai tunda na mallaki wajen zama da shi kuma nake ɗaukan ɗawainiyar iyalaina kuma ake taimakawa marasa ƙarfi. Eh, ƙalubalen da muke samu shine ta fannin mutanen gari, wanda yawanci in suka ga yaranmu za su dinga hantaransu, suna ganin su kaman wanda ba mutanen kirki ba ne. Sai kuma ta ɓangaren wajen jigilan kaya, shima nan muna samun matsala. Sai kuma ɓangaren NEPA, amma yanzu da muka samu ƙarin wutan NEPA, wannan gaskiya mun fuskanci abubuwa da yawa ta wannan gefen. In za mu samu tallafi, muna buƙata kamar yadda ka gan injinoninmu local made ne, suna jan wuta sosai kuma ba ma samun yawan kayan da muke buƙata na aiki. Ka ga na zamani za ka iya a awa 12 za ka iya yin tan 3 zuwa 4. To mu kuma namu a awa 12 bai wuce mu niƙa kilo 500. Sai kuma wajen zama haya muke yi a nan. Muna buƙatar wajen da za a ce keɓantaccen waje ne wanda za a ce duka mutanenmu suna wajen, duk inda aka taso aka zo Kaduna za a ce ga inda 'yan jari bola suke na ɓangaren roba. Sai kuma mashin ɗin zamani, recycling machine. Mun tsaya a niƙa ne yanzu. In a ce muna da recycling machine za mu ƙara samun yawan ma'aikata kamar misalin 50 zuwa 70. Saboda ayyuka ya ƙaru, dole za mu ƙara matasa da mata masu wanke robobi. Sana'ar nan tana buƙatan 'yan kasuwa wanda za su zo su sa hannun jari su ƙarfafa mana gwiwa saboda wannan sana'a an ci gaba da ita tuntuni a wasu ƙasashe. Har yanzu mu muna waje ɗaya ne. Muna buƙata 'yan kasuwa su zo su duba su ga yadda za su taimaka ma mu da mutanenmu, yadda za a samu ƙarin ayyukan da jama'a za su amfana a cikin alƙaryarmu. Sannan kuma a haka ne waɗansu ƙasashe za su sha'awa su ma su zo su sa hannun jarinsu a ƙasanmu.
Saboda mu yaƙi zaizayar ƙasa, climate change kenan. Matakin ilimina, ina da digiri ne na ɓangaren jarida, mass communication kenan. Amma saboda sha'anin rayuwa ta ƙasa da muke ciki yau, dogaro da kai ya fi komai. Sai sa na karkata wajen aikin dogaro da kai saboda samar ma jama'a ta aikin yi. Shawara ta ga matasa shine a tashi a nema na kai. Saboda yau in ka tashi kana neman na kanka, za ka samu abin da kake so, sannan kuma za ka iya tallafa ma wa'yansu. Kamar wannan sana'a da muke ciki, in sha Allahu sana'a ce wadda za ka fara ita a yau, kana tsintan abu a ƙasa, ka ɗauke shi ka kai wajen da za a auna ma a biya ka. Yau da gobe za ka samu jarin kanka. In ka ci gaba, za ka kai ga wa'yansu za su zo suna ƙarƙashinka, kana siya a hannunsu har Allah ya kai ka ga wani waje. Yanayin yau yadda muke ciki, bai kamata a ce komai mun dogara da gwamnati ba, komai sai gwamnati ta yi. Gwamnati akwai abubuwan da take yi, akwai tallafin da take ma mutane. Amma ya kamata a ce dogaro da kai ya fi ka dogara da gwamnati. Idan kana yi, kana nema, in sha Allahu za ka samu. Ina ba ma matasa da mata shawara su shiga wannan sana'a. Akwai alherai a cikinta kuma tana taimakawa wajen gyara magudanan ruwa, ana taimakawa gwamnati wajen tsaftace muhalli. Wannan ciwuwukan da muke samu, in magudanan ruwanmu a gyare suke, za mu samu sauƙinsu. Shawara ta kenan ga matasa da mata na cikin gida.